Bai san ai ɗan bokon gaskiya wanda da gaske ne ya karantu shine wanda in ya gama boko bai san aikin gwamnati. An ba mu labarin wasu ƙasashe cewa su wanda kaga yana aikin gwamnati to kawai wato wanda ƙaddarar rayuwa ce ta ritsa da shi. Amma dukkanin wanda ya karantu da kyau, ya karanci boko da kyau, to shi bai da buƙata, domin ya sani tarai cewa aikin gwamnati wato dawwamar da mutum ne akan albashi guda tsawon rayuwar shi. Da an ɗauke ka ko 500 ake baka da wata, albishirinka sai ka mutu talaka tul, ni na ce maka. Amma abin da zai sa ba za ka mutu talaka ba shine in ka zama ɓarawo ko ka zama mugu, kana ha'inci, kana cin rashawa, kana zalunta ita gwamnatin, kana zalunta al'umma, to nan za ka yi na kanka da wuri. Amma matuƙar ka dogara akan abin da gwamnati za ta baka, shi kaɗai ya ishe ka rayuwa, na rantse da Allah ko miliyan 1 ne salar ɗinka sai ka mutu cikin talauci. Domin buƙatocin rayuwa kullum ƙaruwa suke, kuma ƙunci da buƙatar kashin kuɗi kowace rana ma bullo da sabin hanyoyi na ƙara mamu wahalhalun rayuwa ake. Kenan rayuwa irin ta da ba ita bace irin ta yanzu. Abin da rayuwa take buƙata a can baya ɗan kaɗan, yanzu ya lillimka. Idan da abu 5 zai ishi magidanci, to yanzu 15 ma sai dai ya yi maleji. Saboda haka kenan tun da rayuwa tana zuwa da sabin ababe, to tabbas ne. Kuma wannan maganganun da nake yi, ina tabbatar da cewa idan gwamnati ta gyara ita da kanta, ita ce zai fara taimako sama ga kowa. Domin na rantse da Allah, gwamnati ba ta iya ɗaukar masu boko a Nijar aiki, ko tana iyawa? Ba ta iyawa, ba za ta iya ba. Ba ma za ta ko rabin su ba ni tsammanin za ta iya ɗauka. Kana ganin yanzu gwamnati ta lamunce ma duk wanda ya boko sai ta ɗauke shi ne? To mu a Nijar yanzu tunaninmu kenan, kwakwalwarmu kenan, iya inda muka tsaya kenan. Kowa ya tunkuɗa ɗan shi ya ta zuga shi ya yi boko saboda ya ƙare a mai hanya gwamnati ta ɗauke shi aiki. Wannan ba boko ba ne ba, ci baya ne. Abin da ke boko na gaskiya shine duk wanda ya karatun boko ya ƙare, to ya san yanda za yi. Bai jiran sai gwamnati ta kama, in dai bisa kan ya shirya abin da zai tahiyar da rayuwan shi ne. Kai ɗan boko wanda ya boko har ya kai ƙarshe, kamata ya a ce wallahi in ya fito ya karɓo diplom kin shi, ba zancen wai shi ya rasa yanda za ya ba, zancen a ce an samu ɗaruruwan mutane suna cin abinci ƙarƙashin shi ne waɗanda su ba su yi ba. Shine gaskiya kuma shine karatun boko na gaskiya. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wato ya dace a ce an sanya karatun sana'o'i, ko da sana'o'in gargajiya ne, a ƙaƙaba su cikin tsarin boko. Yara tun suna firimar su ɗora koyon wani abu da zai amfane su ko ya amfani al'ummansu. Ko da dashen icce ne a ɗora koya musu, zama suna da amfani, sun iya wani abu. Idan ya zamanto cikin abubuwan da ake ɓata lokaci a kansu su hana a koyi ilimin duniya da sana'o'i na duniya a karatun bokonmu shine koyon yaran Faranshi ko Larabci, yo a yi watsi da shi. Dole sai ka iya Larabci ko Faranshi? A ajiye shi gehe, a yi karatun bokon da yarenmu na Nijar. A ɗibi wasu yarurruka na Nijar a ɗora karatun bokon da su, wanda da an zo kawai ilimin ne na sana'o'i da na wato ci gaba za a yi ci gaba da kimsa ma mutane. Amma in dai zamana koyon yare shine zai ɗauki wato shekara 10, shekara 15, har yanzu bai yi da ganewa ba, balle a fara kwatanta mai yanda abubuwa suke. Shi yasa za ka gani duk wasu manyan daktarori su ma kawai abin da aka kwatanta musu ne suke kwatantawa, ba wasu kere-kere ba suke, ba wasu abubuwa suke ba na ci gaba. A wannan dai kwatanta faranshin shine kawai bokon. Ka zo kai ma ka ta kwatanta faranshin nan yanda yake da yanda ka'idojin shi suke, shi dai ne bokon nan. Don haka idan dai koyan yare ko faranshi ko boko ga 'yan ko larabci ga wanda suke faranko arab shine yake tsayi da ci gaban boko ya hana a sami ilimomi da wuri, to kamata yi a ce wato gwamnati ta yi watsi da shi, ta yi watsi da shi, ta maida shi kawai nafila, wanda ya ga dama ya koya, wanda bai ga dama ba, saboda ilimin na ci gaba shine ake buƙata a rayuwa, ba yaran ba. Yan uwa musulmi, wato a ƙarshe muna addu'a ga ƙasarmu, Allah ta'ala ya ƙara zaunar da mu lahiya, kuma dukkanin abin da zai zamo barazana da tashin hankali Allah ta'ala ya janye mamu shi.
Kamar yadda muke addu'a ga jagororinmu gaba ɗaya, Allah ya taimake su, ya ƙara kama masu da dafa masu zuwa ga abin da zai zama alheri ga al'ummansu. Dukkanin wanda Allah ya bashi jagoranci a cikin wannan ƙasai, yake da wankakkar zuciya ta yana son ya kawo alheri ga al'umma ko ci gaba, Allah ya taimake shi, ya dafa mashi, ya kama mashi a duniya da lahira, ya kama mai har a kabarin shi. Dukkanin wanda ya karɓi jagorancin wani abu a cikin ƙasar nan yana da manufar zambatar mutane da ha'intar su da sanya su cikin kunci, Allah ka sanya rayuwar shi cikin kunci. Muna roƙonka Allah da sunayenka masu tsarki, duk wanda yake kuntata ma mutanen Nijar, Allah ka kuntata mashi. Duk wanda yake musguna mama, Allah ka musguna mashi. Duk wanda yake tsananta mama, Allah ka tsananta mashi. Duk wanda ya ƙaƙabo mamu wani abu na cutar talaka da kuma sanya talaka cikin uku da kunci, ya Allah, da sunayenka masu tsarki muke roƙonka, Allah ka zace shi, Allah ka kai da al'amuran shi. Ya Allah, kakka ba shi sa'a cikin duk abin da ya dosa. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara mamu sauƙi cikin rayuwa da lumana da jin daɗi da sanyin rayuwa. Duk abin da zai zame mamu takura da kunci da matsaci da tsanani, ya Allah, ka janye shi da rahamarka. Dukkanin bawan da zai kawo mamu wahala da takura da kunci a cikin rayuwarmu, ya hana al'umma shakat, ya Allah ka kwaɗe shi. Allah ka turo ƙunƙun masifa ya taushe shi. Ya Allah, mun roƙe ka da sunayenka masu tsarki. Ya Allah, dukkanin wanda Allah ya bashi jagorancin wani abu na wannan al'ummai, yake ƙoƙarin kyautata masu, Allah ka kyautata mashi. Yake ƙoƙarin inganta rayuwarsu, Allah ka inganta tashi. Yake ƙoƙarin kawo masu ci gaba, Allah ka kawo mai ci gaba. Allah ka dafa mai, ka kama mai, a sama yake ko a ƙasa, a gida yake ko a daji, mun san shi ko ba mu san shi ba, a bayyane yake ko a ɓoye. Ya Allah, duk inda yake kake gudunmuwa da ɗauki da kamawa da dahawa ta musamman gare shi. Wanda kuma yake fafatuka wajen cutarwa da kuntatawa da musgunawa da takurawa, ya Allah, a duk inda yake, Allah ka tattaro takurawar duniyan nan ta ƙare kan shi. Ya Allah, mun roƙe ka da sunayenka masu tsarki. Ya Allah, kakka ba wani bawan ka sa'a ya cutar da wannan al'ummai. Ya Allah, mun roƙe ka ƙara mamu sauƙi cikin rayuwa. Waɗanda suke bara addu'o'i akan buƙatocinsu na alheri, muna roƙon Allah ta'ala ya biya mun baki ɗaya. Akwai 'yan uwa musulmi waɗanda